الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana ta Lahadi cikin ci gaba da karatun da ake na jadawalin littattafai a wannan zawiya, a wannan halka. A yau 27 ga watan Almuharram, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara ta 1448, wacce ta daidai da 12 ga watan Julai, watan bakwai kenan a miladiya, a wannan shekara ta 2026. Littafin da muke dubawa dai na sira ne a irin wannan rana insha Allah. Muna cikin Khulasatu Nurul Yaqini, juz'i na biyu, juz'i na biyu insha Allah. Sai dai tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin sa ake sanin halayyar manzon Allah, kuma halayyar manzon Allah, ɗabi'arsa wajibi ne a yi koyi da ita ga dukkanin musulmi, musamman mumini, saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo harafin tabbatarwa, ya rantse: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Haƙiƙa wallahi kyakkyawan koyi ya tabbata a gare ku a cikin lamarin rayuwar manzo Allah da ɗabi'arsa, wanda yake sa ran sakamakon Allah, yake sa ran sakamakon ranar lahira, kuma wanda ya ambaci Allah da yawa. Allah ya ta'aquban wannan aya da zikirin Allah da yawa. Ta nan aka gano cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, to in dai sunnar Annabi za ka yi, in dai sunna ce, to aya ta ƙure ka, a ganka ka zama zakir kawai. In dai sunna kake so, da gaske sunna kake so ka yi, to Alqur'ani ya riga ya ƙure ka, zikiri za ka yi da yawa. Shi manzo Allah shine awwalu zakirin, awwalu mazkurin, domin ya ce liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, sai ce wa zakarallaha, kuma bawa ya ambaci Allah kafiran da yawa. Shi manzo Allah mai ambatan Allah ne da yawa. To Allah ya bar mu cikin ambatan Allah. Saboda haka ina za a tashi?
الدرس 26.
Salisu ko sadisu?
سادس.
Yawwa, darasi na 10 na 26 kenan, darasi na 26.
فتح فدك.
Fatahu Fadak, wato wannan buɗe Fadaku da aka yi. Buɗe Fadaku guri ne wanda manzo Allah ya je ya yi yaƙi a gurin kuma ya buɗe gurin.
وصلح تيماء.
Da kuma sulhun da mutanen Taima'u.
وغزوة وادي القرى.
Da kuma zai gaya maka yaƙin Wadil Ƙura. Wadil Ƙura guri ne shi ma.
بعد فتح خيبر.
Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi fatahu Khaybara, wanda a wannan fatahu Khaybara aka haramta ainihin naman jaki, aka haramta auren mutu'a a Khaybara.
طلب الرسول صلى الله عليه وسلم من يهود فدك الطاعة.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nemi Yahudawan Fadaku su biyayya, domin manzo Allah ba ya yake ba, sai ya tura ko ya ji kishin kishin za a yaƙe shi. Yana Shehu Ibrahim yana faɗan wannan: ka'ibun alilun sha'ibun mutahammisun liyunsira dinan la yuridu qitala li'anna an-nabiyya al-hashimi ad-dahra ma ghaza bala sadda udwanan wa radda balala. Annabi al-hashimi ya ma gaza, manzo Allah bai gazawa ba, bai yaƙi kowa ba. Bala bari dai kaji, sadda udwanan, ya toshe shi shigi ne na timban kafirai ko ahalul kitabi da suka nemi za su warware alkawari ko za su tada tawaye. Warar da balala, ya tunkuɗe dukkanin wani ɓata, ya mayar da shi ya kawo haske kenan. Ya nemi waɗannan mutanen Fadok.
فصالحوه على حقن دمائهم.
Sai suka yi masa sulhu, suka yadda Bisa za a kare jininsu, jinainakinsu.
وترك أموالهم.
Da kuma za a ƙyale dukiyoyinsu.
ولما سمع يهود تيماء ما حل بيهود خيبر.
Eh, wato can salaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mai kace a farko, tunda ba duba nake ba.
طلب الرسول صلى الله عليه وسلم من يهود فدك الطاعة.
Daidai ne, eh, ba wahami ba ne. Eh, sai na ji kaman Khaibara na ce ɗazu. Eh, to ci gaba daga inda ka tsaya.
ولما سمع يهود تيماء ما حل بيهود خيبر.
Lokacin da Yahudawan Fadaku suka ji abin da ya afku, domin ina fi zalika la'aya, shi akwai wa'azi na baki, akwai kuma wa'azi na ido. Wa'azi na ido ya fi na baki, eh, ya fi na baki, kuma wa'azi na ido ya fi na kunne. Kunne labari zai ji an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Shi ko baki faɗa ake yi, amma shi ido, shi za ba wanda yake cewa idan kaga kurma yana gudu, in dai kaga kurma yana gudu, to kakka tsaya, ka ware, domin shi gani yayi. Shine ganin buzu a masallaci ya yi tinkiya tsoron Allah. An gane yayi. Yanzu kawai ka je gurin wani babban taro na masu kuɗi, ana taruwa, ka je, Allah ya sa ka je kallo, ko kuma kana cikin masu kuɗi, ba gaya ma komai aka ba, idan gane ga kawai wani ɗan mutum ya zo, wani ɗan cito ɗan ƙarami haka, da ƴan ƙananan kaya, ko da ɗan wannan tashi kafiya na ci, ko da ya jallabiya da ɗan carbinsa mai 30 ɗin nan. Kawai kana ganin ɗan yana zuwa, sai ga ya je ya durƙusa ya gaida wannan mai tashi kafiya na can, yana to kai haka muka da kai, duk abin da aka haka aka yi da kai, yana ya haƙuri, sai an gaya ma kowaye, sai an gaya ma in dai ka yau. To wannan shine abin da yake ganin buzuwa masallaci. Saboda haka da suka ji abin da ya afku da mutanen Khaibara,
صالح الرسول صلى الله عليه وسلم على دفع الجزية.
Da kansu suka ce, Mun tabbatar wannan ya fi ƙarfinmu. Su suka nemi a yi sulhu da manzo Allah, za su dinga ba da jizya, yanki na dukiya, za su zauna lafiya.
ومكثوا في بلادهم آمنين.
Su zauna a garinsu lafiya lau. Shi sa da yake bature mai nazari ne, da ya zo ya ci duniya da wasu yaƙoƙinsa da ilama-ilamansa, sai ya zamana duk abin da za a yi sai ya ɗora ma wani abu, baya aikin banza. Sai ka biya titi, sai ka biya kuɗin ƙasa, sai ka biya kaza da kaza da kaza da kaza. Ba sa manta tarihi. Kuma duk mujtama'ar da babu kawo kaza a ɗora kaza, to ba za a kai labari ba. Shi manzo Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ne ya ce ya karɓa daga hannunsu, da zakka daga musulmai da kuma jizya ta waɗannan ahalin kitabi da makamantansu, kuma suna ƙasƙantattu su Yahudawan da Nasara. Ko da yake yanzu su Yahudu sun riƙe wannan tarihi, neman ɗaukan fansa kawai suke, suna ramawa akan sauran musulmai. Za su ba da jizya, za su zauna a garinsu amintattu.
ودعا عليه الصلاة والسلام يهود وادي القرى إلى الطاعة.
Daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kirawo Yahudawan Wadil Qura, wa Khaybara bal Wadil Qura wa Quraizati. Shehu Bara duk ya waƙe wannan gurin.
فأبوا.
Suka ce a ba su ba.
وقاتلوا المسلمين.
Kuma wai saboda tsageranci suka fara abuka musulmai. A'a, kun tsokano ta, akwai sai na Ala a ciki fa, akwai sai na Umaru fa.
وقاتلهم المسلمون.
Musulmai suka ce a to ai wato wai an ce da ɗan biri za a yi wasan hawa sama, ya ce da daddare za a yi ko da rana, ko kuwa ta ya saba yauwa. Hakan nan ma an yi ballantana kuma kun tsokano. Ai tawagar Annabi ba ja da baya. Musulmai suka yaƙe su.
وظلموا منهم كثيرا.
Aka gani mance su duka da yawa, aka gani mance su, su suka tsokano ai.
ثم ترك الرسول صلى الله عليه وسلم الأرض لأهلها.
Sannan ya bar ƙasa ga mutanen gurin.
يزرعونها بشطر ما يخرجون منها.
Bime?
بشطر ما يخرجون منها.
Bi shaɗari ko bi sharɗi?
بشطر ne.
To, da tsagen abin da za su fitar, abin da shari'a za ta ɗora musu.
نعم، وكذلك صنع بأرض خيبر.
Haka ya aikata ga mutanen Khaibara.
فأمن المسلمون شر اليهود.
Musulmai daga nan suka samu sakat, suka sakankance, suka aminta da sharin Yahuda, saboda abu ƙarfinsu. Aka ba su dama su nan noma, amma gurin na musulmai ne. Ai kaga lokacin da annabi ya zaunar da su, daman da ya yi sulhun da su, har ma annabi yana gaya wa jagora sun ba manta ba cewa yaya a lokacin da za a fidda ku kuma nan gaba. To ai a can ƙarshen rayuwa zamanin Sayyidina Umar, Abdullahi dan Umar ya je gurin gonarsa irin ta wannan ganima, suka yi masa rauni a hannu, in ba manta ba. Shine Sayyidina Umar ya ce to tun a gurin nan babu waɗanda za su iya wannan warware amana sai ku Yahudawa. Suka yi musu, aka gano kuma su ne. Sai na Umar ya ce to ku tashi ku bar gurin, ku ƙara gaba. Daga nan aka kore su, har yanzu ba su da gurin zama, saboda sun cutar da Annabi Musa, sun cutar da Annabi Isa, sun cutar da manzon Allah. Sai Allah ya yi masu tsinuwa. Eh, Allah ya tsinuwa gare su, an gane, ya fushi da su. Shi sa har yanzu ba su da gurin zama takamaimai. Duk rigimar nan da ake ta Palestine, so suke su kafa ƙasar su mai zaman kanta Isra'il, har yanzu ba ta kafu ba. Har yanzu ba su da guri saboda izgilancin su Yahudawa. Ku ci shi man walar Yahuda bi sharrihim wa anfusihim law bis sawari hijajjaju. To sai na Umar ne ya kora su, har shi shugaban Yahudawa yake cewa ya Umar, ya zaka yi mana haka? Manzo Allah ya tabbatar da mai, ya ce baka tuna lokacin da Annabi ya ce yaya kake tunani ran da za a fidda ku nan gaba? Saboda Annabi ya gano can gaba gaibu ce, ya san za su iskanci, ya ce za a kore ku daga nan. Sai shi shugaban Yahudawa yake cewa raha manzo Allah yake. Sai na Umar ya ce kai, Annabi ne zai ma raha a wannan, da gaske yake, ku tashi ku bar gurin. Au kore su da Khaybara.
نعم، فأمن المسلمون شر اليهود.
Daga nan musulmai suka samu sakat daga sharrin Yahudawa na wannan lokaci, amma su yanzu sun juyo, har yanzu cutar da duniya suke yi.
ورجعوا ورجعوا إلى المدينة.
Sahabbai suka dawo zuwa Madinatu Rasulullahi, babban birnin manzan Allah.
مؤيدين.
Na'am.
مؤيدين.
Mu'ayyidina, halin kasancewar wato mu'ayyadina ko mu'ayyidina?
مؤيدين.
To, masu ƙarfi.
ظافرين.
Na'am.
ظافرين.
Wafirina ko?
ظافرين.
Zafirina, masu rabauta.
نعم.
Zafirina, zafara kenan, mai zadun na yayi. Eh, masu rabauta, masu ƙarfi kuma masu rabauta, zafaru ne yayi.
نعم. الدرس 27.
Darasi na 27.
عمرة القضاء.
Umar manzan Allah ta ƙada'i, lokacin da bai shiga Makka ɗin nan ba, laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqqi la tadkhulunna al masjid al harama insha Allah aminina. Wannan kuma sai an dawo cikin suratul Fatahi da Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya nuna masa a cikin bacci zai shiga Makka yana mai dawafi da shi da sahabbai, yana suna masu aski kwalkwal ko saisaye. Ya tattaro sahabbai aka taho, sai da aka wuce zango tara, zangon ƙarshe manzo Allah ya zauna a Hudaybiya. Saboda haka mushrikan Maka suka ji labarin, suka ce su ba sa so manzo Allah sallallahu, wai ba sa son su ga sayyidul wujudi. Kai, ba ne mutum ya Rasulullah, in ban da hikimar Allah ga aka ga annabi ka ce wai ba ka son ya shigo gari. To amma haka Allah ya shirya, aka zo aka yi sulhu na a zahiri na suna ganin sun yi wa manzon Allah wayo da dabara, amma dai nasarar manzon Allah ce. A nan manzon Allah ya ta halil, ya soke tagoyinsa, ya yi aski, ya komai, aka koma. To yanzu a na gaba zai dawo kuma ya zo yi wannan umara ta ƙada'i ta ziyarar manzon Allah. Ina ta cewa ziyarar manzon Allah, ziyarar manzon Allah ce a zuciyata. Eh, wallahi ziyarar manzon Allah ce a zuciyata. Yanzu ina duba sama ma da safen nan, abinda ni na rubuta ma nake cewa ya mahaifi gurin gunta, dan kai nake sayan data, Ya mahaifi gurin binta, dan kai nake sayan data. Ya mahaifi gurin binta, dan kai nake sayan data. Ya mahaifi gurin binta, dan kai nake sayan data. Ya mahaifi gurin binta, dan kai nake sayan data. Ko kuwa amshi ne na kasida? Eh, a iya ɗorawa. Eh, ya mahaifi gurin binta, dan kai nake sayan data. Eh mana mala walu. Eh, duk datar da ban yaɗa lamarin annabi ba, na yi asararta. Wallahi mala, duk datar da ban yaɗa lamarin annabi ba, to na yi asararta. Kuma annabi, albarkar umaran nan da kai ta ƙada'i da aka yi, da aka ɗare ka baka shiga ba, mu ma ya rasulullahi mun ɗare, kuma mun san za ka yi, ka ma gama. Eh, ba dai wancan shekara 1447 aka yi ba, to nan 1448, ya rasulullahi ka kirawo ni. Ya rasulullahi ya ma kirawo, ku ce amin. Eh, ya amsa, ya ce ka ya ce ana godiya. Eh, mun gode, a ce mun gode ya rasulullahi, mun gode. Eh, halawal ya aje halaga wata wala mu je karatu.
Umratul qada'i.
Shine umarar qada'i. Eh, ga wata malam, duk ba sirrin na annabin ne yake ta kasancewa. Eh, ai shine yayi.
Lamma ahalla dhul qa'da min as-sanati as-sabi'ati.
Kaji shekara ta bakwai din ma ba da zulqa'ada ya shiga a shekara ta bakwai.
Kharaja ar-rasul sallallahu alaihi wasallam biman ma'ahu.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sake fita, inda dama ya fita, ya sake fita tare da waɗanda suke tare da shi.
Liyaqdu umratahum.
Za su domin su rama umarar nan.
Allati mana'ahum al-mushrikuna minha.
Kaji wai mushrikai suka hana annabi. Kayan banda hikimar Allah, waye isa? Annabi mai Jibrilu, annabi mai Azra'ilu, mai Mika'ilu, eh, mai Israfilu. To maganan ma Jibrilu kawo wahayi yake, Israfilu hura ƙaho zai yi, Mika'ilu maganar ruwa ne ko? To shi kuma Azra'ilu ai ko ba a ci a mutum ba dai shi zai yi aikin, kuma na annabi ne. Hikima ce dai ta Allah ko. Eh, to wai suka hana annabi. To dama wannan wani darasi ne, duk wanda ya zo da alhairi an dinga tarewa kenan. Da maƙiya haska kuma firasarsa tana haskawa gaba za ka yi. Komai kafircin mutum, komai inkarin mutum, komai ƙiyayyar mutum, kwakwalwar tana bashi in na bar wani fa haskensa gaba zai yi. To shi yasa suka ce sun hana. Can ma Yahudawa da munafukai ai da maraba suka yi, barka da zuwa, barka da zuwa. To wannan fa ɗaukaka zai fa. Sannan za ka fahimci cewa mutum zai iya cewa maraba maraba, a tawo tawo to, amma da rana ya ga gaba za a yi. Eh, to sai ka ga ya fara tarewa. Kaga Yahudawan warware alƙawari suka yi, munafukai kuma suka yi ta sabotage din lamarin manzo Allah dan annabi ya kasa, amma annabi ba zai kasa ba. Eh, annabi maɗaukaki ne. Saboda haka mushrikai ne suka hana shiga farko. Aka yaya?
Fi sulhil Hudaybiyya.
A sulhul Hudaybiya, duba cikin suratul Fath. Eh, suratul Fath ta kama wannan, kuma muna tawassuli da ita saboda muna ganin ta miraran. Eh.
Wa qad hamala ma'ahu fi hadhihi al-marrati silaha.
Annabi, sahabbai sun ɗauki makamai saboda shirin ko ta kwana. Mutumin da ka tawo ya ce ba za ka shiga ba, haka ya ka to sai aka tafi da makamai. Wa dula mas'atu min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Suka ɗauko makamai.
Khawfan min ghadr Quraish.
Gadari ko? Saboda Ƙwarai za su iya yaudara, tun da bara sun hana, kuma har yanzu ƙiyayyar annabin tana cikin zuciyarsu, tunda ba musulunta suka yi ba. To sai aka ɗauko makami su ga abin a fili. Ka san akwai yara da suke ɗan yin comedy haka, wani abin za a ga wa'azi ne, su ba ma san wa'azin suka yi ba. Ga mutum ya goyo bindiga a ɓoye, sai wani zo ya kalle wuƙa, wai zai kwacen waya. An gane yayi, yana zai kwacen waya, sai ya ƙwace haka, yana ɗan zagaya ba sai ga bindiga, sai ga ya dawo a ungwamana ai gaba ma da gaban da ai. To saboda haka wannan suka to da makami. Na'am.
ولما وصل إلى مر الظهران.
Da ya je gurin Marar Zaharan.
علمت قريش بقدومه.
Sai Qurayshawa suka san ga annabi nan ya taho.
فخافت.
Suka ji tsoro.
وأرسلت له شبانا منها.
Suka turo wasu samari su zo gurin manzon Allah.
قالوا له يا محمد.
Suka ce ya Rasulallah, mu Rasulallah za mu ce ko? Eh, mu muka ce ya Rasulallah, su zallan sunan suka faɗa.
ما عرفت بالغدر صغيرا ولا كبيرا.
Yanzu ya Rasulallah, in ji ba da bakinmu, amma su ya Muhammadu aka kaito. Shi sa ko salatin nan da ake yi, kada ka dinga saba kanka da ya Muhammad, ya Muhammad ko ala Muhammad. Su ma dai mushrikai kafirai iya Muhammad suke faɗa. Ya kamata a samu bambanci. Suka ce, suka kira wasu sayyidul wujudi, suka ce yanzu a to da makami, tun fa kana level ɗin shekarun da ba yawa, kwata kwata baka taɓa yaudara ba, kuma ya za mu ganka da makami? Eh, ka ji wani dabaru, eh, ba a san ka ba da wannan tun kana shekaru na zahiri, ƙananun shekaru takaitattu, da kuma gashi yanzu kama kai gwarzo.
وإنا لم نحدث حدثا.
Ai ba mu farar da wani abu ba. Yadda muka yi alkawarin nan za ka shigo, maganan nan tana nan. Aka turo masu nutsuwa suka gaya annabi, ya ce to ko da na ji yi malam, ai shirin ko ta kwana ne ai.
فأخبرهم الرسول صلى الله عليه وسلم
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su labari.
أنه يريد العمرة.
Ya ce ai umara na zo ni, ba yaƙi na zo ba, dan kun ga makami ai ba fafata ra'ayi ba, umara muka zo.
لا قتالهم.
Ba la Ba ku gaya musu ba ya ƙasu na zo ba, ni umara na to.
قتالهم. ولما قرب دخول المسلمين مكة.
Lokacin da shigar musulmai ta kusa, ma'ana musulmai suka kusan shiga Makka, shine fassarar tarjama kenan. Lokacin da musulmai suka kusa shiga Makka.
خرج المشركون منها.
Sai musulmai suka kafirai suka ce za su fita duka, sai za su bar garin, kamar dai ana yin wani abu na taro na ban haushi a gurin maƙiyin abin da baya so, ka ce ni shi bare tattara ma dai ya ma ya fita, ai duk abin da za a yi. To daga ƙarshe za a zo fito Makka ta, ai za a zo gaba ɗaya kuna garin, za a kame garin kuma ku yi tsuru tsuru. Eh, wa hal mana ulma ya tawafa bi baitihi bi Makkata yawmal fatai waqta buhai. Eh, yana fa abga wala tasriba qala saburu. Dai Shehu ya gaya mana wannan a cikin diwani. Sai suka fita daga Makka, wai ba sa son su ga musulmai.
كارهين رؤية المسلمين يطوفون بالبيت الحرام.
Wai ba sa son su ga musulmai suna kewaye ɗakin Allah. To naku ne ɗakin ba na Allah ne, kuma na Allah ya zo. Sayyidul wujudi na Allah, ɗaki na Allah, kuma sai shi kenan an haɗu batun na Allah, su fita ɗin man.
فدخل المسلمون بأسلحتهم.
Sai musulmai suka shiga Makka da makaman hannunsu.
آمنين.
Suna amintattu.
محلقين رؤوسهم.
Kuma suna masu wannan askin da Allah ya ce, kaga Allah ya cika alƙawari ai, la tadkhulanna al-masjid al-harama insha Allahu aminina muhalliqina wa muqassirina la takhafuna. Kaga la takhafuna, saboda kaga an samu sakayya. Saboda haka in an tare mutum bai je aikin haji ko umara ko kaza ba, zai je.
محلقين رؤوسهم.
Suna masu aske kawunansu.
ومقصرين.
Kuma akwai masu saisaye a cikinsu.
ثم رجعوا بعد 3 أيام.
Suka koma Madina bayan kwana 3.
الدرس
A'a, ai a tsaya na 27 man kai kuwa. A tsaya iya nan mana. Ai 27 ki yayi. Ya abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada. Wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. Muna tawassuli da sayyidul wujudi futuhat ya Rasulullah. An-nusrat an-nusrat ya Rasulullah. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Sallallahu alaika
wa ala alika wa sallam. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam. Sallallahu
alaika.
آلك وسلم. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.